Wani sarki ne mai dusa, sai nemi wata mata Haira da Wana zai zina da ita, sai Annabi ya hana, ita kuma sai ta ji haushi. Sai da aka ce da sarkin da Allah ya taimaka mata ya kulle Yahaya, sai aka yi Annabi Yahaya gidan yari. Da shekara ta zagayo, sarkin al'ada dama yana yin itara mutanen duk ƙasashe na kusa da shi, ya yi biki, kuma wacce ta yi rawa ta burge zai mata kyauta, sannan kuma yana fito da 'yan gidan yari.
Sarauniya iya rawa kenan, ba sarauniya kyau ba.
'Yar wannan Haira da Wana ita ta yi rawa ai ta burge.
Ita ta cinye gasar shekara.
Saboda haka sarki ce, "Me kike so?" Ta ce ita kawai ta nemi shawarar baba, ta ce ki ce a baki kan Yahaya, a kashe Annabi. Tuna fa abin da suka yi a Kaibar. Wani waje ne, wani gari ne Kaibar, a kusa da Madina. Suka zo suka ta saba Annabi alkawari a Madina. Har na ba da labari sun so su yi shahada ma, suka ringa jeho dutse daga sama. Malaka Jibril sai gaya masa ya tashi. Suka samu naman akuya suka bayar ici saboda mu'jiza, amma da ya a wannan sai ya furzar. Ka gane ko? Sun so su cutar da shi, Allah ya kare shi. Ka gane? Yahudawan Banu Nazir. Saboda haka Annabi sai ya kore su daga Madina saboda saba alƙawari da suke. Amma duba da haka da suka fita suka riga kona gidajensu don kada musulmai su zo su gaje su, sai suka je wani gari Kaibar, suka haɗu da ƙabilu guda biyu, ƙabilar Gatafan da Fazara. A Kaibar kuma akwai kaman a irin bishiyoyin dabino guda 12,000, waje ne mai albarka, duk da duwatsu ne a wajen. So da haka suka haɗa kai da Fazara da Gatafan, suka tara runduna za su yaƙi Annabi. A nan ne Annabi ya tura Sayyidina Ali ya zama kwamandan yaƙi, ya je ya murƙushe su. Har da takobinsa ta a garkuwarsa ta kubuce, ya jijjiga ƙofar garin ya garkuwa da ita. Ka gane? Annabi ya musu kaca-kaca. Yahudawa su haka suke. Kuma wato akwai wani abu da ya girgiza ni a game da Yahudawa. A game da Yahudawa, akwai wani marubuci ba Amurke, yanzu professor ne, Jeffrey Lang. Jeffrey Lang, Professor Jeffrey Lang ya rubuta littafi Struggle to Surrender.
Struggle to Surrender.
Eh, Struggle to Surrender, ma'ana gwagwarmaya a musulunta. Ai daga baya musulunta shi, bayan ya sha gwagwarmaya a duniya. Professor ne a America. A cikin littafin na karanta shafi na 218 zuwa 219, na girgiza. Ka san abin da ya ce? Ya ce waɗannan Yahudawan na Isra'ila da Yahudawan da suke Amurka da ma duk wani wanda yake cewa shi bai Yahude ne a duniya, jinin Annabi Yaqubu ba su ne jinin Annabi Yaqubu na ainihi ba.
To, ya gano.
Ya gano. Ya ce waɗannan ba jinin Annabi Yaqubu ba ne waɗanda suka rayu shekara 4,000 nan daga rayuwa Annabi Yaqubu zuwa yau shekara 4,000. To ba su ba ne, ba kuma su ne waɗanda suka kasance daga cikin ƙabilun Bani Isra'ila guda 12 ba. Waɗannan na yanzu ba su ba ne, ba su da alaƙar jini da Annabi Yaquba.
To.
Ba jikokin Annabi Yaquba ba ne.
Shi sa suke, tunda in waɗancan ne ai dole a iya samun Tausayawa.
Akwai tausayi, akwai imani. Tunda ai akwai jinin annabta.
jini. Yawwa.
Akwai jinin annabta a jikinsu, dole za ka samu tausayi da kyautayi. Ai jini ba ƙarya ba ne. Annabi ya ce al'irku da sas, jijiya na so take yi. Kakanka na 500 ma sai jijiya ta biyo kai hali irin nasa. So da ka inda jinin Annabi Yaquba ne ba su irin wannan abubuwan ba. Rashin imanin yayi yawa.
Gashi kuma an zo an sa su a tsakiyar musulmi.
Sai kuma ya kawo dalilinsa.
Me ya ce?
Ya ce waɗannan na yanzu Banu Isra'ila da suke cewa su Yahudawa ne, ya ce ƙabilar Kazarawa ne, Kazars.
Kazarawa.
Kazars, ƙabilar Kazariya, Kazarawa, Kazars. Wato akwai wata ƙasa a kusa da Rasha, sunanta Kazariya. Kazariya.
Kazariya.
Eh, wato ƙasar ta kasance tun daga ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 13, shekara wajen 800. Ƙasa ce waɗanda 'yan ƙasar mutanen Mongols ne da Turkawa, mutanen Mongolia da mutanen Turkey, Mongols da Turks su ne a cikin ƙasar. To su kuma masu bautar shiɗan ne. Sunan shiɗan nasu Lucifer. Shi na bagan shiɗani mai fuka-fiki da ido ɗaya a goshi, shi suke bautawa tun wancan lokacin. To Banu Isra'ila da suka yi hijira daga Babila, kasan dama Allah ya alƙawari za su tarwatse, suka tarwatse a duniya, suka hijira daga Babila, suka hijira daga Kan'an, suka je suka tattaru A gabashin Turai suka je suka yi ƙasa guda, sunan ƙasar Kazariya, suka zauna a cikin Khazars. To su 'yan kaɗan ne a cikin Kazariyawan, suka kuma auratayya da Kazariyawa. So da haka Kazariyawa sai suka lankwame population ɗin waɗannan Yahudawan gaba ɗayansu. So da haka daga ƙarshe sai zama da jikoki da 'ya'ya da 'ya'yan 'ya'ya da jikokin jikoki waɗanda aka haifa ba sa ma jin yaren Ibraniyancin sai yaren Kazariya. Ba sa yin addini na Banu Isra'ila, ka gane ko? Ba sa bin Attaura, ba sa yin addini sai addinin Kazarawan. Ko da ka yarensu ya ɓata, al'adarsu ta ɓata, addininsu ya ɓata. Saboda me? Saboda duk sun zama Kazarawa.
Sai suke so yau su ce za su da wannan.
To su kuma Kazarawan al'adarsu da addininsu bauta gunki, Ba'al da Lucifer. Lucifer suke bauta. So da haka shikenan waɗannan jikokin da 'ya'yan da suka fito daga jikin kabilar Kazarawan, ka gane ko, sai duk suka koma bautar Lucifer, bautar shedan. To duk su ne fa irin waɗannan har yau.
Ba su da alaƙa da
Eh, ba su da alaƙa da Annabi Yaquba, ba su da alaƙa da jinin Annabi Yaquba. Shine abinda Professor Jeffrey Lang ya faɗa a littafinsa Struggle to Surrender, shafi na 218 zuwa 219.
Bayan ya musulunta ya yi shi ko kan?
Eh, kafin ya musulunta ya rubuta. Kafin ya musulunta ya rubuta.
Struggle to Surrender.
Eh, kuma ya ce in suna da hujja su kai shi kotu. Ba zuwa kotu, ba zuwa kotu. Gaskiya ya faɗa, gashi nan.
Kake nan waɗannan da suke maganar yankin Palestine da Isra'il nasu ne, ga inda yankin su yake can kuma an fi ƙarfin su.
Ba nasu bane. To ka gani, su tafi Kazariya. A yanzu ƙasar ma sun goge ta a map.
To don ma
Sai ka yi zurfin bincike za ka gano Kazariya a map. Tana nan tsakanin a Baltic Sea da kuma Black Sea, a tsakanin nan take Kazariya. Sai kai dogon bincike za ka gane, amma ma yanzu babu Kazariya.
Dan ma kar a ce can ne asali.
Eh, ai akwai su da rufe information, historical information, akwai da rufe hujjoji na tarihi. Ka gane ko? So da haka wannan Kan'ana ma ba ma su bane waɗanda aka yi wa alƙawarin Kan'ana ɗin, ba ma su bane.
Masu ainihin garin ne.
Eh, ba ma su bane. Su ku falabi na dama can su ne.
To a yanzu akwai ainihin waɗancan masu ainihin garin waɗanda suke jikokin Annabi Yaquba?
Babu. A shi ne abin da shi Jeffrey Lang yake faɗa. An haɗiye su, ka gane ko? Kamar ku ne a ce kun kai 10,000, kuma kun je mutanen wajen miliyan 10.
Miliyan 1 ko miliyan 5.
Miliyan 10 sun haɗiye ku, ku 10,000.
Auratayya kun canza.
Sun haɗiye ku su kuma, eh, sun yi auratayya da ku, sun haɗiye ku, sun canja muku addini da al'ada. Saboda haka jikokin jikokinku da 'ya'yan 'ya'yanku ba za su yi irin addini irin naku ba, saboda ba su san shi ba. Kun ɓata a cikinsu, kun ɓata. To abin da ya faru kenan ga, ka gane ko, Yahudawa a Kazariya. Haka Jeffrey Lang ya faɗa, haka Jeffrey Lang ya faɗa. Amma fa duba duk da abin da Yahudawa suka yi wa Allah, suka yi wa annabawa. Sun kashe annabawa fa, sun kashe annabawa, sun kashe Annabi Zakariya a cikin mihrabi, sun kashe Annabi Yahaya saboda ya hana sarki mai da dusa ya yi zina da Haira da wana. Wannan dogon labari ne. Wani sarki ne mai da dusa, sai nemi wata mata Haira da wana zai zina da ita, sai Annabi Yahaya ya hana, ita kuma sai ta ji haushi. To da aka ce da sarkin da Allah ya taimaka mata ya kulle Yahaya, sai aka yi Annabi Yahaya gidan yari. Da shekara ta zagayo, sarkin al'ada dama yana yin itara mutanen duk ƙasashe na kusa da shi, ya yi biki, kuma wacce ta yi rawa ta burge zai mata kyauta, sannan kuma yana fito da 'yan gidan yari.
Sarauniya iya rawa kenan, ba sarauniya kyau ba.
To 'yar wannan Haira da wannan ita ta yi rawa ai ta burge.
Ita ta cinye gasar shekara.
Saboda haka sarki ce, "Me kike so?" Ta ce ita kawai ta nemi shawarar baba, ta ce ki ce a baki kan Yahaya, a kashe Annabi Yahaya. Ita ke annabi ne, ban da shi.
Da kansa.
Eh, ta ce ita in dai ba zai bata ba, sai ice ko rabin sarautarsa ne zai bata. Uwa ta ce ki ce in dai ba a ba ki kan Yahaya ba, to shikenan ba kya so. Shi kuma ya tara sarakuna ya alƙawari, saboda ka dole ya cika alƙawari. Aka je gidan kaso aka kashe Annabi Yahaya.
AMC Hausa, hasken al'umma.